أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا ما شاء الله. ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Muna gode ma Allah wanda ya kamu yau kwana ta bakwai ranar Laraba na watan Zulhijja, hijirar ma'aiki shekara 1443. Mun hadu nan a kasan Oti Region, a garin nan na Jasikai, masallacin babban malaminmu Sheikh Musa Biya. Dazu muna kasan Ho, Volta Region kenan. Yanzu Allah kawo mu nan. Gobe yau mu tarwiya za mu karasa zuwa ga ainihin Dambai, mu sallake zuwa ga Kpandai. Da fatan alkhairi zuwa ga kowa. Allah ba kula don shiga da fita, ya sa mu kare lafiya. Kwanuka biyun ga ko ukun ga da ya saura, isa nake son yi wannan nasiha masu kayatarwa wanda za su bar mutum kai rayuwa kana mai cikin farin ciki da jin daɗi, kuma baka damu da duk wani yanayi da kake ciki ba. Da farko, ibda yawmika bi salatil fajr, kai ƙoƙari gobe yawmu tarwiya, alazai duka aikinsu ya zama aiki ɗaya, to ka kai wasa sallan alfijiri ya wuce ka. Da lokacin da za mu yi sallan safiya ta asuba, a daidai wannan lokaci ya kai bawan Allah, za ka samu alazai duka bayun Allah da su da mala'iku suna cunkoson su a cikin tafiya. Hawan mota wahala ne, gara tafiyan kasa, domin za su je zuwa ga Mina su yi shirin tarban Ubangijin Allah madaukacin sarki. Shi yasa tafiyan gobin ba wasa ba ne, za ka iya yin azumi, bale ma gobe Alhamis. Kuma ga azumi ranar Juma'a kuma ya zo, wanda wasu malamai suna ga ba daidai ba ne ka keɓanta da shi. In kana ra'ayi da waɗannan malamai, to gobe ka yi azumi, she ka yi azumi kuma Juma'a ba ka da matsala. Amma ba ka yi ra'ayi da waɗannan malamai ba, dama Annabi cewa ya kada a mai da ranar Juma'a ya zamo ranar azumi. Ta mana kana ra'ayi da waɗanda ba su mai da shi ba, ya zo ya faɗi ne kamar ni, ba laifi ka yi gobe kadai, ka dace da ladan nan na Arafa, ka kuma dace da ainihin yafewa na laifin shekara 2 ta laifi da yake ka tara. Wannan babban abu ne. Shi yasa babban girma shine gobe kai ƙoƙari kai sallan asuba tare da al'umma, kaka da sallan asuba ya wuce ka. Sa'an nan kai ƙoƙari ka karanci azkar, ka zauna masallaci, ba za a dinga ce maka sallu ala kana sabin, a'a, addu'an da aka ce a yi bayan sallah ka yi su, ka fara astaghfirullah, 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 tubu ilai. Sannan ka zo da addu'o'i da ke bin su, ka kawo ayatul kursiyu, ka kawo kula uzai, ka ci gaba da addu'a na safiya da yamma wanda aka saba yin su. Sa'an nan kaka yadda na filfilin gobe su wuce ka, kaka kuma yadda kuma abin da ake ce ma mai sunan shi, sunanin rawatib su wuce ka. Bayan haka, wannan idan ka yi shi ka dogara ga Allah, to zuciyanka za ta samu natsuwa, gobe baka da wata matsala. Bayan shi, wasilul istighfar, ka ci gaba da neman yafewa. Mun ba ku labari cikin karatunmu na Gaskiya TV, ku koma daga wurin ko Neman Online TV za ku gane ta insha Allah a shafinku na Facebook.
Ka ci gaba da yawan istighfari, domin istighfari yana kankare laifuffukanka, she ka shiga cikin silikin tafiyansu, don tafiyansu na gobe kowane taki ana kara lada, kowane taki kuma ta biyu a yafi dukkan laifuffuka. In kana jida ka dace da wannan, she kai kuma ka shiga cikin wannan ɓangare mai albarka. Na biyu ko na uku, la taqta du'a. Gobe hajjibi kaka bar addu'a, kaka yanke addu'a. Ka dinga yin addu'a, ka dinga yin addu'a, ka dinga yin addu'a, ka dinga yin addu'a, ka dinga rokan Allah. Na tun ga muku wata aya, Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayudkhaluna jahannama dakhilin. Ubangijinku ya ce ku yi mini addu'a, ai ku roke ni ni Allah. Idan kuka kiro kana na sa ku cikin masu girman kai. In ka shiga cikin masu girman kai, Allah ce zai dora ka jahannama, kuma ba wanda ya isa ya tambayi Allah me yasa aka yi haka. Shi yasa ai ƙoƙari don mu kare lafiya. Bayan wannan, tazakkar, kowa ya tuna anna kalimatika taktubuha mala'ika. Maganganu da za ka yi duka mala'iku na rubutawa. Gobe kuma aikin nan ba wasa ba ne. Shi yasa ka bar maganganu masu kyau su yi ba yawa a bakinka. Iyayenmu, zagin diya gobe ba shi, la'anan gida gobe ba shi, zagin miji gobe ba shi, hushi da miji gobe ba shi. Kowane fada ke tsakaninku ku yafe, ku manta. In zama ne ku zauna, in aure ne ku yi, in ba ta aure ne ku yi zaman alkhairi. Bai nuna cewa in aure ta lalace tsakaninku ya lalace. Kalla, wannan ba mutuntaka ba ne. Mutum cikakke ne, Allah ya yi shi. Auren ta lalace a duniya, la Allah aljanna an zauna. Auren ya lalace amma musulunci bai lalace ba. Shi yasa ya kamata a zauna lafiya, a bar dukkan wani ababa da ya kawo lalaci ko a nizance a tsakaninmu da bai da kyau. Shi yasa maganganu a yi mai kyau. A wata rana cikin kwanuka da Imam cikin imaman da kamar Ahmad bin Hanbal ne ko Shafi'i ne ke manta, kamar Shafi'i ne, ya shiga cikin halin rashin lafiya. Wa kana al-imamu ya in, ciwon nan da yake ji she na me zai faru? She liman ya ce, almajiri Tawus ibn Kaisan al-Yamani, she ya ce ma liman, ya Imam, innal anina yuktab. Zafin ciwon nan da kake ji kana ana rubutawa. She Allah ya tambaye ka nama nan a kiyama. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wata zance da za ta fita fashe tare da wannan zance akwai mala'ika mai rubuta alheri ta dama, kuma mala'ika mai rubuta miyagun ababa ta hagu. Suna ta rubutawa. Malam, lokacin sallah ya kai ko? Ya kai? Ya kai? To shi kenan, a kira sallah. Wa zai kira sallah? Kira sallah, mun kare mu ci gaba da shi. Ko in kira sallah na ne? To, ku bani kira sallah na. Kun kunna. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Minti nawa ya saura? In kun kira minti nawa ake sallah? Eh? Kowane minti? To, in liman ya shigo shi kenan, she mu fara. In bai shigo ba, muna ta tafiya kenan. Ai mun dace ko ba mu dace ba? Ta Allah ma rayuwa albarka. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Muna zance game da rayuwa da mutum za ka yi ka samu farin zuciya, ba ka da damuwa da duk wani bala'i na duniya, ko da uwar bala'i ne. Khususan waɗanga kwanuka da ya rage guda uku, ka yi kokari ka yi ribansu don ka kare lafiya. She muka ce gobe yawmu tarwiya, alazai duka a rabe suke wurin kwanciyansu, a rabe suke a wurin niyoyin aikin haji, wannan tamattu'i, wannan qirani, wannan ifrad. Amma gobe dukkansu za su yi abu dai, shine alhajju Arafa. To fitansu daga gidajensu su je zuwa ga Mina, akwai babban lada. Tafiyansu ana ba da lada da kafa daya, kafa daya kuma a share laifi. To wanda ke son ya yi riba irin wannan lada, gobe za ka yi yin azumi, bale ma gobe kuma Alhamis. Ka kuma dace da ainihin waɗanda suka ce ba keɓanta Juma'a kada a yi azumin, to shi kenan ka yi Alhamis, ka yi Juma'a, ka kubuta. In kana tare da waɗanda suka ce a babu laifi, dama cewa Annabi ya yi kada a zabi Juma'a ta zama ranan azumi. Amma ya zo ya fada kai, bai ce a mai da shi ba, she ba ka mai da shi ba, abin ya fada ne, to shi kenan she ka yi riban zamanka. Shi yasa kamar su mu, gobe ma dama muna cikin tafiya, za mu ci gaba ne da cin abinci don mu samu karfi. In ya so ranar Juma'a, she mu mande haka, mu nemi yafewan shekara 2 don laifin sun yawa. Shi yasa muna cikin tafiya, amma mu yi azumi ba mu ba mu, don mu dace da yafewan Ubangijinmu Allah madaukacin sarki. Bisa kan wannan, she muka ce a ci gaba da istighfari, domin yana taimakon Allah ya ture maka dukkan laifi, ya kuma bar Allah ya ba mu ruwa mai umfani wanda ba wahala, ba ambaliya, babu azaba, ba mugun iska da ra'adi da barko a ciki. Ruwa da zai zo irin bakin kwarya, ya bar anin kaka duro ta fito da kyau, a samu kudi mai yawa. Dama aikinmu kenan, a yi shukin gona, a samu abinci mai kyau, su kore mana tsauro, a wayi gari a zauna lafiya, babu rigima, babu rikici. To ire-iren waɗanga ababa duka iskan da ke kawo shi shine iskan istighfari. In aldifinka kudi na nan kadan, Allah ya ce ya cika, yumdidukum bi amwal, ya ce na cika ma aldihunka kudi. Komin kudin mai kudi yana neman karin kudi, to kai istighfari. Talaka kuma komin talaucin sa ma yana neman shi ma ya samu kudin, to kai istighfari. Allah ya baka kudi, ya baka yara na gari, ya kuma baka anin wadata na zuciya, ya sa ka kare lafiya a duniya. Bayan wannan, sai na ce tazakkar, kowan ya tuna, anna kalimatuka tuktab, maganganu da ke fita bakinka ana rubutawa, ko masu rubuta su ne mala'iku. Allah ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. She nike baku misali, na ce dayan a'immal arba'a, ina shakka, amma shakkan kaman za ta yi yakini, kaman Imam Shafi'i ne, yana cikin halin ba lafiya, don tsakaninsa da Imam Ahmad bin Hanbal, she almajirinsa ya ce masa, ya Imam, innal anina yuktab. Cewanka mm, mm, kana nuna alaman jin zafin ciwon nan, yuktab, ana rubutawa, ya kai anin Imam. She Imam ya yi shurum, fasakata al-imamu hatta fadat ruhuhu rahimahullah. She liman ya yi shurum, hal Ubangijin Allah ya dau anin ransa ba tare da ya yi mm ba, don yana tsoron a rubuta. To mu ba unhu ba, gulma da munafinci da ƙarya da hasada da annamimanci da zumala da lumaza, su muke son a bar su domin a kare lafiya gaban Ubangijin Allah madaukacin sarki. She mala ce maka tafa'ul walau kunta fi ainil asifa, ka dinga yin tunani mai kyau da neman alkhairi ko da kana cikin bakin bindiga. Kai ne aka shoot bindigan ma kai ne za ka kwara ka ka mutu, amma ka tabbatar kaman ka survive, ka yadda kaman bai iya kashe ka, to za ka survive. Kaka taba maganan banza, oh Allah, shekaran ga dai mun mutu, inda mai ya kai ga, a To shekaran da mai yayi tsada, shekaran kai za ka sai moto, shekaran kai za ka sai mota, shekaran ni kai za ka rayu aljifun ke cika da kuɗi. Shi yasa kai ka dinga jin daɗin tafiya da rayuwa, ka dinga nufin alkhairi, kullum za ka shiga cikin masu alkhairi. Bayin Allah, idza aqbalat alhumum wa takatharat alghumum faqul la ilaha illa Allah. Idan matsaloli da balbalin bala'i suka mamaye ka hagu da dama, sama da kasa, ka yawaita ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Waɗanga maganganu suna fidda mutum cikin bala'i, su jawo ka zuwa ga alkhairi, su baka aljanna. Bayin Allah, bayan wannan da wannan, ishtari bidarahim aw bisidi du'a'ul fuqara. Doki kudinka ka sai addu'an talakawa, don Allah na karban addu'an talakawa. Ka yi ma talakawa alkhairi. In ka zo masallaci ka ce gashi, dazu da na fita bayan na gan shanaye na nan birjik, na ce ma regional Imam mu Sheikh Musa, ya Imam, ya shanun nan ana sadda su ne? Ce a wani alhaji ya siya su 40 ana rabawa kenan, ya raba ma mutane. Allahu akbar. Ashe Ghana ma muna da mutanen ƙwarai. Ashe ba Larabawan kada ba ne, mu ma za mu iya yi. Yana kauye nan kana gan shi bakauye, kana gan shi bai waye ba, kai kana Accra, ashe kai ne uwar bakauye. Ko da kaza baka sai ka ba talaka ba, shi ya sai shanaye 40, ba wanda jika ciki, dukkansu sun mallaki kansu, babanni ne, wasu ma kakanni ne. Waɗannan shanayen ba diya ciki, ya raba, ya raba. To Allah ya sa ban zo na tadda shi ba, da na karbi guda na kai ma mutanen Bogoso, don abin da ke damuna kenan. Mutanen Bogoso, wannan explosion da ya yi cikin watanni kamar 6 da ya wuce, har wa yau suna cikin refugee camp. Musulmai da ke ciki suna cikin hali ya za su yi. Shi yasa muna ainihin kai ƙorafi zuwa ga masu kuɗi, ku tuna ku sai shanu ku kai musu, in ba ku san su ba ku kiraye mu, mu bar su tambaya shanu wurin nawa ne. Arna da ke wurin, don an cudu ne da arna da musulmai, arnan su ga ga shanu ana yankawa su zo su yi kwadai kuma mu ba su. Shi yasa ku yi wannan matsayi, Ubangijin Allah zai so ku, kuma mu da ku duka za mu kare lafiya. Bayin Allah, bayan wannan, fakkir qabla ikhraji ayyi kalima, fa rubba kalimatin qatila. Daga gobe zuwa ainihin ashru Zulhijja, kaka yi wani magana sai ka yi tunani, domin wani magana in ya fito bakinka ya halakar da ka. Innar rajula la yatakallamu bil kalima min ridwanillah. Wai wani mutum ya yi magana cikin maganganu da ke faranta ma Allah rai, she Ubangijin Allah ya doki wannan kaliman ya mamaye shi, she ya doke shi ya saka cikin gidan aljanna, bai damu ba, sananin jin daɗi da Allah ke son sa da magana ɗaya da ya yi. Shi yasa maganganu akwai masu kashe mutum. Wa innar rajula la yatakallamu bil kalima yuskhitu biha rabba yahwi bihi fi nari jahannama 70 kharifa. Wani mutum ya iya wani magana guda, mu je mu yi sata, she Allah ya hushi da ka. A matsayinka malami ka ce mu yi sata, a matsayinka almajiri ka ce mu yi sata, a matsayinka mai haddace Kur'ani ka ce mu buga shi, ka ce mu yi mai ƙarya. Irin wanga magana in ya shiga cikin huskan su Ubangijin Allah suna iya hushi da ka, hushin da ba za ka samu sauki ba, she ka samu kanka jahannama. Shi yasa in za ka yi magana daga gobe tafiya har zuwa ran da za a ce maka yau ashur min Zulhijja, har ka kare, ka yawaita maganganu masu kyau waɗanda za su bar ka kare lafiya. Bayin Allah, bayan wannan, ihzar da'watal mazlum wa dam'atal mahrum. Ka ji tsoron addu'an wanda ka cuce shi, ka ji tsoron addu'an wanda ka cuce shi, don addu'an wanda aka cuta babu shamaki tsakaninka da shi. Ku ji tsoron wannan, ku ji tsoron wannan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da muhajiratul bahr suka dawo, ai waɗanda suka je Habasha kenan, da suka dawo, Annabi alaihi salatu wassalam ya zauna, ya ce, hal ku saurara ku ji, aminkum mukhbiri, akwai waninku cikinku da zai bani labari bi a'ajiba ma adraktumuhu fil Habasha, mamakayyan ababa da kuka gani a kasan Habasha, au kama qala alaihi salatu wassalam.
Kamar kan da ma'aiki alaihi salatu wassalam ya fada, ku ji abin mamaki. She sahabi ya ce ni ya Rasulallah, bainama nahnu julus, ya ce wata rana cikin kwanuka da muke cikin kasan Ethiopia daga Habasha Abyssinia da muke zaune, iz marra, she ga wani mutum ya tsere ya wuce da imra'a, wata mace, wannan macen nan ajuz, sofuwa ne, tahmilu qulla, tana haze da tulu da ruwa. She wannan samarin she ya banke ta, irin kan da ya kuka yi di gangan don mutum ya faɗi ku yi dariya. She ya banke ta, she tulun nan pot da ta aza da ruwan, she ya faɗi, she ya fashe. Inda ya faɗi ya fashe, ruwan ya zubu, she matan ta dube shi, tana ga kamar ya ce, "Oh, mma sannu, kaka na yi laifi, bari in je in doki bakatin dibo miki ruwa." She ya yi dariya ya wuce. She bauyan Allah ta ce, "Saufa ta'lamu ya Ghudar, saufa ta'lamu ya Ghudar, saufa ta'lamu ya Ghudar, idha jama'a Allahu al-khala'iqa wa wada'a al-kursi, kaifa yakuna amri wa amrika gada." Ya ce, ya kai mugun samari, ya kai mugun yaro, ya kai yaudararre lalataccen mutum, saufa ta'lam, da sannu za ka gani, idha wada'a Allahu al-kursi, idan Allah ya zo da kujeran cin sarautansa ranar kiyama, she ya kawo ni ya kawo ka, zai yi mana hisabi, za ka ga da ni da kai wa ke da ban tausai kuma wa ya kamata a yi ma dariya. Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi matasa masu neman ilimi, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah wurin zamantakewanku da mutane, ko da arna ne. Sallanka bai yi ma Allah komi, hajinka bai yi ma Allah komi, in dai kai da makwabta ba ku kare lafiya ba. In kai da makwabtanka tsakaninku ba daɗi, kai da Allah ma ba za ku ji daɗi ba. Amma kai da makwabta kuka kare lafiya, ko da mushriki ne, ko kafiri ne, ko wani irin mutum ne, tunda ba ya yake ka ba ne bale ka ce ka rama, in dai ka zauna lafiya da shi, za ka kare lafiya gaban Ubangijin Allah idan kiyama ta yi. Bayun Allah, ku yi ƙoƙari bayan wannan, ka zamo sababi da zai sa gidanka ya shiryu. Daga gobe tafiya, ka zamo sababin da zai sa gidanka ya zamo gida mai kyau, diyanka su zamo yara na gari, iyayenka su dawo su bi Allah da manzonsa. Almajiri, ka zamo wanga mutum, ka zamo wanga mutum. Yin haka yana sa Allah ya so ka. Allah ya ce ya so Annabi Ismail, diyan Annabi Ibrahim, ba don yana ba annabe ba, ba don baban shi Annabi Ibrahim ba annabe ba, wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbihi mardiya. Ya ce don ya kasance yana umurtan ahalinsa, danginsa, yaransa da yin salloli. Ka fito aiki, baba, ka zo, she ka tambaya, "Mize sɔm bɩlɛ, kun yi sallah?" In suka ce a'a, she ka ce, "Iguri sai so, ku tashi ku yi sallah. Ku tashi ku yi sallah." Kaka yi fada, ba fada ba ne. Man dara veri mi, mi dan ja sosa da mamman mi, man gumi, a bai taso ba. Ka buga su, su barayi ne? Ka zuba su, su yi zina ne? Kai dai ce aka ce hore su da yin sallah. Wata aya a Taha, "Wa'mur ahlaka bis salati," shalle ce, "Wastabir alaiha." Ka umurci ahalinka, danjinka, na da fami, Ɩsɔ́ɔ sɩ baa saatɩ ŋkɩ baa alɩwaatɩ wenkí, yaawɛ bɔkɔ́nɩ bɛsɛ́ɛ Ɩsɔ́ɔ. Yele Ɩsɔ́ɔ sɛ́ɛdɩ ɩbɩ́sɩ bɛdɛ́ɛ hankali-daá baa alɩwaatɩ wenkí. Biyele ana gazʋ́ʋ, mɩ́ɩ́zɛ́ɛ Ɩsɔ́ɔ nándaana bɔgɔɔ gɛ na bíya. Awɛ́ nɛ́ɛ́zɛ́ɛ sɔm bɩlɛ́, mɛdɛɛlʋ kɩfɛ́nɩ nɛ́ɛ́zɛ́ɛ sɔm bɩlɛ́, aayɩ́ mɛdɛsɛɛ ta tɔɔ yele wenbí lánna na kʋrʋ́m bɔ́nzɛ́ɛ sɔ́ɔ. Ka yi sallah kenan, matana na gari, rabin raina, kin yi sallah kenan? She ta ce a, she ka ce tashi ki sallah. Ya kai sarauniyar raina, tashi ki sallah. Ba fada ba ne, ana horon su ne da lallashi da tausai.
Domin shaidani shi yana zaune wurin yana anin tausayin su, yana ba su komar don ka su yi sallah. Shi yasa in kai ka zo ka ce su yi sallah da ƙarfi ƙarfi da fada fada, to sallan ba yi. Shi yasa ana lallashi ne a ci gaba da yin wannan don a kare lafiya. Kai karan kanka, jahid nafsaka ala ta'a. Ka umurci kanka da bautan Allah, umurci kanka da taimakon Allah, za ka kare lafiya. Bayan Allah, nan zan sai da zance 50 kenan, so mu yi sallah. Dama muna tare da tafi gajiya, kuma ga zama da za mu yi da malamanku, sa'an nan kuma ga karasawa da za mu karasa zuwa Dambai, sa'an nan mu sallake zuwa Kwandai, sa'an nan mu shige kauyuka da waɗanga almajirai namu muka sinto su, mu je mu gaisa da limamansu da sarakansu, mu ce to mun zo da su wata 4 sun samu Kur'ani hizibi 6. Shi yasa muna son su karantar da yaran garin ga, sa'an nan mun sake zo mu zo mu doke su kuma su je su yi watanni, in Allah ya yarda sun kai rubu'in Kur'ani, mu dawo da su mu yi musu aure garin su. Wannan shine abin da kenan Allah su ya yarda. Shi yasa Ubangijin Allah ya sa mana hannu, Allah ya taimaka mana. Masu sauraron mu, muna bukatan sa. Shanu uku muke so mu kai ma mutanenmu na Appiatse, mutanen Bogoso. In mun samu zai yi kyau, guda su su yanka su ci, musulmai da ke wurin, guda kuma su raba su ba arna da ke wannan kamfin da wannan explosion ya faru, guda kuma su aje suna yi ma anin makusantansu alheri da shi. Sa kuma daga wurin 5,000 ma zai kai. Yanzu yanzu aka tuna min, ni na manta wallahi. Na manta kamar mun doki nauyi, mun dinga taimaka musu kowace lokaci da wani babban abu na bauta ya zo. Cikin azumi mun kai musu taimakon azumi. Wallahi zan fara karatu da minti 1, dayan limaman karkaran ya kira ni, ya ce, "Liman." Na ce, "Na'am." "Mutanenmu fa na Appiatse da wannan alloba ya same su, shin akwai tanadin abin da za a ba su?" Na ce, "Wallahi ya kuka gaya min yanzu, ni na manta, kamata ku ban labari tuni." Sai suka ce, "Ai limamin da Rabita kuka anin kai shi hajin nan, mun ba shi labari, ya ce ya gaya muku." Shi kuma sananin jin daɗin za shi haji, ya manta da tarihi, ya tafi. Ɗazu na gan shi yana Uhud, yana ta bayani kamar shi ne Khalid ranar yaki. Allahu Akbar. Sheikh Sala Anaman kenan. Allah sa ya kare lafiya, ya kawo mana shi lafiya. Shi yasa bayan Allah, nan za mu sai da zance tun da liman ya shigo. Ni da ku almajirai, Allah sa mu kare lafiya. Ba mu dai nemi izini muka fara karatu, haka lamarin take. Allah sa mu kare lafiya. In ji masu magana suka ce Abubakar kal ghaith aina ma waqa nafa. Ya ce Abubakar Siddiq kamar kwatankacin ruwan adari ne mai albarka, mai umfani, duk inda ya zauna sai ya umfanar. To ganin cewa karatunmu da muke na wannan kwanuka 10 ba mu samu mun ba da hakkinta ba kamar da muke buƙata, domin yanayin halin tafiya. Mun samu minti 30 daga Ho ko sama ga haka, nan ma alhamdulillah mun samu minti 30. Shi yasa masu sauraron mu ku yafe mana, yanayin tafiya yana sake komi, har tukunya ma miyan shi na yawa ne, sabida bako ya zo, balle ma lokacin tafiya. Shi yasa ku yafe mana. Abinda muka faɗa gaskiya Allah sa mizani, wanda kuma bai yi daidai ba, ni na baro, ku yafe mini, Allah ya yafe ma mu duka. Almajirai Kur'ani kuke haddacewa da ku da limaminku Sheikh Musa Biya, Allah ya taimaka muku, ya taimaka masa, ya taimaka ma ahalinsa, ya sa ya kare lafiya. Ku kuma da kuke karkashinsa, da ku da shi duka, Ubangijin Allah ya hada hankulanku, ya sa fama da kuke yi rabo ne na aljanna, nisanta ne ga barin wuta. Allah ya sa wannan wahala da kuke ma almajiran kauyuka da bayun Allah daji daji, ya sa shi ne sababiyan haduwan mu duka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in kiyama ta yi, ya so mu yi tafiya tare mu shiga aljanna. Allah muna rokanka, mahajjatanmu, Ubangijin Allah ka karɓi aikin hajjinsu, ka yafe musu, ka gafarta musu. Mu kuma da muke gida mun fi su kwaɗayin zuwa haji. Allah kai ne baka kiraye mu ba, to ka ba mu lada gwargwadon niyyan da ke tare da mu. Sannan gobe tarwiya, a lokaci dai kuma Alhamis, sa'an nan a lokaci dai kuma ya zamo abokin yawmu Arafa, ya kuma zamo abokin ranar Juma'a. Asali ma in ba Arafan ba, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Akthiru alayya min as-salati wassalam lailatul juma'a wa yawmul juma'a." Ku yawaita yi mini Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salati da sallama daren Juma'a, shine anin gobe kenan, Alhamis darenta da garin Allah ya waye Juma'a. To shi yasa tun daga yanzu Ku yi ƙoƙari ku dinga ani waɗannan addu'o'i. Amma na diga na fara da magana ɗaya, ka ku manta, na ce kada wani ya kuskura sallan safiya ya wuce shi gobe ya yi sallar gida ya zama mushe. Kaka yi wasa. Domin lokacin da kake kwanan alhazai na ta gwagwarmaya za su Mina. To in kai ma ka tashi kana masallaci, sai ka samu lada kaman kana tare da su. Amma ka zama mushe, ka yi wasa ka tashi Kojo ya fi ka lada. Shi yasa kaka yi wasa wai don ka gaji gona wurin tone ani a mai sunan shi, ya sunan abin nan? Wani banci nan ba banci suke tonewa ba. Zanjabil ko mai sunan shi? Ya kuke kira shi Hausa? Kakaduro. Aha. In ji su cita, to malam cita. Cita ko? Malam Kotokoli kuma ya ce mana wai mai atara da ko? To shikenan, kaka ce don ka jima ka duka kana ta tonewa, shi yasa ka gaji za ka huta. A'a, duniya ba hutu, hutu na can kiyama. An tambi Imam Ahmad ibn Hanbal, "Mata ra'ata ya Imam?" Qala, "Inda awwali qadamin ada'uhu fil janna." Farkon kafa da zai shiga aljanna, to da shi za fara hutu. Shi yasa in ji mala'ika yana ma annabi wasilci, ya ce yana ma dan Adam dariya. Dan Adam na neman hutu duniya kuma ba shi duniya. Domin Allah ya halicci hutu amma bai sa shi duniya ba. Shi yasa in ka ce kana neman shi, to yanzu za ka gaji sosai. Sai ya tambaye shi na hutu ke, ya ce hutu na kiyama ne. Kuma gaskiya ne, muna yara an ce mu yi karatu mu huta, mun yi, mun kare firamare, ba mu huta ba. Muka kare JSS, ba mu huta ba. Mun yi sanawi, ba mu huta ba. Mun shiga jami'a, ba mu huta ba. Masters, ba mu huta ba. Ga doktor na zaune bai huta ba. To yaushe za huta? Ashe ba hutun, karya ne. Hutun na can kiyama. In ka ce ka neme shi, sai ka gaji kuma ba ka gani. Shi yasa in ka fita shanin shi, ka gane shi kiyama. Shi yasa bayan Allah, gajiya muke ciki hal mu hadu da Allah. Abinda muka fada na gaskiya, Allah sa mizani. Da yawa da muke na kuskure, Ubangijin Allah ya tausaya mana. Aljanna muke so, Allah ya ba mu aljanna. Za mu bar Malam Musa ya zo ya zauna, limamin mu kenan na Oti Region, ya ainihin shafa mana bakinsa mai albarka, wanda yake kiran mutane zuwa ga la ilaha illallah da shi a kullum muna gani. Ya so al'umma da ke ainihin duniya waɗanda ke sauraron mu a nan su ga Malam Musa ya musu addu'a, ya kuma ainihin faranta musu rai a cikin jin wazi. Ina wanga magana kullum, da mai wazi da mai ji, mu duka aiki dai muke yi. Anta shariku sami', kai da malami duka ɗaya ne. Shi yasa za ka tashi kiyama kana cikin sahun malamai, in dai kana yawan jin wazi, kana zuwa juma'a da sauri. Amma ka zo juma'a liman ya saya, wallahi na yi wanga magana, da yawa sun tashi kiyama cikin failin su ba juma'a ko ɗaya. Da yawa sun tashi kiyama bai taba zuwa sallan juma'a ba, kuma ya je yana gadama wai ya yi juma'a. Har ya kira liman ya ce, "Liman, ba kai shaida ba?" Liman ya ce ya yi shaida, she mala'iku ya ce, "Liman karya ne, bai yi ba." Sha buɗe file. Kullum shi ya zo late. Shi yasa failin da aka rubuta sunan masu juma'a nan ba shi ciki. Ku sa hankali da zuwa late. To in kana late kullum, juma'an bayan gobe ba irin shi duniya. Ka riga kowa zuwa. Kaka je ma gonan to, kaka yi aiki ma, zo masallaci tun da saye, ka mande. Ana ta Arafa ana yi, kai ma kana nan kana ta yi. Har liman ya hau. Amma liman ya hau mimbari ka zo, kai ba ka cikin masu juma'a. Failin nan ba ka ciki. In an fita na iso mu, iso mu, kai ba ka cikin iso mu. Kai kuka ya kamata a yi maka. A ce maka dana sinje. Don an yi maka mutuwa, kai gawa ne, baka samu juma'a ba. Shi yasa an ce iso mu, shi ka ce no na ya dase, inda yi juma'a. Kai mana ayo, no gana liman bai. Kan ka zo ai liman ya hau, ba ka ciki. To shi yasa mu gyara bautan mu bayun Allah. Ku duba lokaci da arna ke sarewa ranar Asabar da Lahadi, su je coci. Ya zauna 3 hours, 4 hours, yana ta shirme. Banda buga hannu da kwankwaso da kwaso, ba abin da ya samu, ya yi zufa, ya yi doyi, a kuma ƙwace mai kuɗi, ya ce asori ya yi daɗi. Kato. Kai masallacin juma'a, ko ya liman ya jima bai kai awa 1, amma ka yi late. Shin gaskiya ka ji kiran Allah kuwa? Ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati, Allah ce fas'au. Tun daga kiran farko, tun liman bai wanka ba, bare limaman zamani yanzu ma suke neman hutuba da za su yi. Ya kamata ka tun kai nan. Amma har liman ya zana hutuba ya kare, wani ma ya nyago littafi, wani ya nyago abin da ya zo saya, mugun liman. Yana batar da mutanensa, yana musu abin nan. Bai san me ke faruwa ba fi ardil waqi. Shi yasa yana ciki ma wasu ke gudun ma hutuban. Don shirme ne da tasuniya.
She na bi bayan tokoro, she suna zaune, she suka ce, she aka yi kaza, maganganunsa kenan kullum. Kur'anai da ayoyin duka shi bai da wanda zai gaya, she dai she ni. Ya zamo liwin da, ya sunan shi, masu comedy. A sa hankali. Sheikh Musa, assalamu alaikum. A zo ka karkare.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Muna gode ma Allah matukan godiya. Wallahi yau rana ne na farin ciki saboda muna cikin fiyayyen kwanaki wajen Allah Madaukakin Sarki. Kamar yadda yau da safin nan muka yi batun waɗannan kwanuka, an ji Allah Madaukakin Sarki, "Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub." Shakka babu, kamar yadda muka ga maluman suka taso cikin waɗanga kwanuka, yanzu haka zai yi wuya in ba wani tilasi ba a ce mutum ya fita ya bar iyalinsa. Kowa na gida ne ana preparation sallah, amma ga sunan su sun bar gidajensu ma, ba su san ma me aka yi cikin gidajensu ba, saboda su wayar da au su raye da waɗanga kwanuka, sa'an nan kuma suna tunasar da mutane. Ga shi nan yanzu a cikin wanga guntun lokaci, ku duba irin amfani da muka samu. Kan haka muna gode ma malaminmu Sheikh Muhammad Awal, Allah ya kara mishi tsohon rai da lafiya, da kuma jihad da yake yi, Allah ya kara bude mishi anya, saboda zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wallahi ba kowa ke iya yi wanga aiki fa, ba kowa bane, innama bayarwa ne na Allah. Shi sa Allah ya baka, kuma shi Allah ya kara bude, har Allah ya tabbatar da mu kan dawa, mu mutu a cikin dawa. Shi sa muna rokan Allah, tafiya suka yi, Allah ya kiyaye tafiyansu, Allah ya mai da su gidan lafiya, salimina ganimin. Kuma ba za mu manta ba, muna addu'a, muna ba doktorinmu Sa'id, Doktor Sa'id, gashi nan, kagan ya bar iyalinsa, ya bar duk harkansa, saboda su ma suna neman fadala waɗanga kwanuka. To mu da muka zauna ma muka ji ma ba mu yi hasara ba, kamar yadda dazu malaminmu ya yi bayani. Shi sa kowa ya yi kokari. Malam na kara tunasar da mu waɗanga kwanuka biyu da suka saura, ga gobe Lamisi, yana da kyau a ce mutum ya yi azumi, sa'annan ranar Juma'a kuma a ce mutum ya yi azumi. Shi wa hasatan ka nemi, yani, falalan ranar Juma'a ana karban addu'a, kuma ga ranar Arfa. Ke ma so ake a ce ke ma ka kwatanta kanka da alhaji. Shi sa kowa ya yi kokari, da ku almajirai. Yawanci ku kuna duban kanku ne ba kaman ba da mu ake ba. Ko idan kai ka zama almajiri, karatun nan kawai shi zai saka aljanna, ko kai kamar an ce maka an yafe maka ne. La, almajirin ma ya kamata a ce sun yi azumi. Su ya kamata a ce suna, yani, zikir da su kiyaye salloli da sauransu duka baki daya. Shi sa muna roƙon Allah ba da lokacin isha'i ya ke kuma za mu yi addu'a ne da Malam Awal ya kamata ya yi muna addu'a, da mu muke bukata addu'a wajen su, mu mazauni gida ne, ko ba haka nan ba ne? Kuma matafi addu'an shi Allah ya fi karba. To da mun fi so a ce su za su yi muna addu'a, amma shakka babu mu ma muna musu addu'a irin tafiyan da yake yi, kuma Allah ya saka mishi da alkhairi. Wallahi abin da ke burge ni cikin wanga tafiya da su da labarin da Malam Awal ke bani, yana tafiya da almajirai ne. Waɗannan almajirai, menene labarinsu? Su ne wanda Sheikh wallahi da ya zauna ya dibi cewa yana da wuya malami ya fita birni ya je kauye domin ya karanta da mutane. Kuma cikin yawon shi ya je ko na kai, "Malam, wallahi muna so a kawo muna malami, garinmu ba makaranta, muna so malami." Ya yi kokari, ya yi fama ya nemi malami ya tura, wallahi ba wanda zai yarda ya te. To shi malam da kanshi ya je waɗannan kauyuka, ya zabi waɗansu almajirai, yanzu ya karanta da su domin su ma su koma su karantar. Shi sa Allah ya saka mishi da alkhairi. Wannan wallahi tarika ne jadida cikin dawa, da wanda muke jira mu gani cewa mutane sun yi, gashi nan an fara. Allah ya sa mu ma taimakon da muke da shi cikin wannan tafiya, mu ma mu mara wannan tafiya baya.
Allah ya saka muku da alkhairi. Muna roƙon Allah, Allah ya kiyaye tafiyanku, kuma Allah ya buɗe muku a cikin wannan hanya, kuma mu da ku duka yardan Allah muke nema. Allah ya sa cikin waɗanga kwanuka muna cikin wanda Allah zai yarda da su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.